Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa ta cikin shirin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu na ba da ya gabata mun tsaya ne inda Munira take cikin mota ita da Yusuf, jikinta a mace ta ture hannunsa da ke neman neman a dole sai ya kai wurin da ke most important a jikinta, sannan ta sauka a cinyarsa ta ce, "No, lovely, we can't do that." To anan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. "I'm no baby, amma haka zaki bar ni na tafi? Kin san fa I need you now more than any time. Dubi abin da kika min, Munira, babu macen da za ta min haka sai ke," ya faɗa yana sake kai hannunsa boobs ɗinta. A hankali ta sauke hannunsa daga jikinta. "Lovely, I need you too, but I can't let you do that. Not now, ka yi haƙuri." Ta saka hijabinta tare da kissing ɗinsa one last time, sannan ta yi masa sallama ta fito daga motar. A lokaci ɗaya, a lokacin Hidaya ita ma ta bi ta wurin tana neman ta, har ta nufe ta da sauri sai ta ga shi ma Yusuf ya fito daga bayan motar, kasancewar bayan school ɗin ne sai bayan school ɗin ne. Sake kissing ɗinta ya yi, sannan ya yi mata sallama. Tana juyawa suka haɗa ido da Hidaya. Juyawa Hidaya ta yi ta bar wurin ranta a matuƙar ɓace. Har aka tashe su suna wasan ɓuya tsakanin su. Munira ta yi zaton Hidaya za ta mata magana, amma ta ga ta yi shiru, wanda wannan ya fi damunta. Har suka je gida ba su ce da juna uffan ba. A ranar Hidaya ta yanke shawarar faɗa wa Anti abin da yake faruwa da kuma shawarar da ta yanke. A ranar babu Islamiyya, suna kicin suna haɗa abincin dare. Anti ta ce, "Hidaya, me ke daminki? Kwana biyu duk kin canja, kuma na lura sosai mu'amalar ku da Munira ba kamar da ba, ko dai wata rigima kuka sake yi?" Shiru Hidaya ta yi tana jin nauyin maganar da za ta yi wa anti. Ta tabbatarwa da anti matsalar ba karama ba ce. Cikin salo na kwantar da hankali ta ce, "Hidaya, ki faɗa min me ke damin ki mana. Ba zan ki baki laifi ba idan har abin da kike tsoro kenan, kuma ko menene zan miki kyakkyawar fahimta." Hidaya sosa kanta ta ce, "Anti, dama Munira ce." Sai kuma ta yi shiru. Anti bata ce mata komai ba, ta zuba mata ido, wanda hakan ya sa Hidaya ƙara jin nauyin mahaifiyar tata. Sunkuyar da kai ta yi ta kasa cewa komai. "Hidaya, har akwai abin da zaki ji kunyar faɗa min? Ni fa mahaifiyarki ce, ai baki da wanda ya fi ni wanda zaki kai wa matsalar ki, ko kuma na tura ki wurin mama sai ki sanar mata." Da sauri Hidaya ta girgiza kai ta ce, "Dama wannan da yake zuwa wajen Munira ne anti, ba shi da kirki, kuma Munira ta biye mishi suna abin da bai dace ba. Sannan na yi mata magana shine ta ce kar na sake shiga harkarta." "Ban gane ba shi da kirki ba, kina nufin baya ganin girman mutane kenan ko yaya? Me Munira take biye mishi suna yi?" Hidaya kallon kafarta take yi ta ce, "Tun ranar kamin yayi Humaira ne ya zo tafiya sai na ga wannan." Ya ilahi, Hidaya, ki buɗe baki ki mun magana ma. Gani na yayi ta hugging ɗinsa. A hankali anti ta ce, "Me kenan?" Ta rungume shi. "Subhanallahi, ita Munira?" "Eh anti, a lokacin na yi mata magana sai ta ce babu ruwana, to daga ranar ban sake mata magana ba. Irin wannan ranar a kan shi ba sai ranar da mama ta kai ta aiki Abdul Ahad ya kai mata lemo. Bayan ya dawo TV na kan MBC 2, sai ya ce ya ga Munira na yin irin abin da wasu ke yi a TV ɗin. A ranar ma na yi mata magana ta ce kar na sake shiga sabgarta. Yau kuma na ganta ta fito daga bayan motar shi, shi ma ya fito daga bayan kuma." Shiru ta yi bata ƙarasa ba. Anti ta ce, "Kina nufin Munira da shi wannan yaron da kuka yi accident ne suke aikata haka? Amma me yasa baki faɗa tuntuni ba? Hidaya, wannan ba abin da ya kamata a yi shiru ba ne. Haka ne ake ta samun samari suna lalata yara." "Anti, na faɗa mata hakan ta ƙi denawa. Babu ni babu ita idan na faɗa kuma na yi zaton sun daina. To na yi zaton sun daina." Katse ta anti ta yi cikin damuwa ta ce, "Wannan ba uzuri ba ne Hidaya, da kin faɗa min tun farko mun yi tufkar hanci, yanzu wa ya san abin da ya yi mata. Wannan maganar dole manya su shiga cikinta. Ƙarasa girkin na je na samu mama mu yi magana." Amsawa Hidaya ta yi da to. Ta karɓi girkin yayin da anti ta nufi part ɗin mama. Ita Hidaya niyyarta ta sanarwa da baba cewa Yusuf ya ce zai zo gaida shi, amma ta san iyayensu za su yanke hukunci da ya fi dacewa. A falo anti ta samu mama tana sallah, bayan ta idar ta addu'a suka gaisa. Anti ta ce, "Yaya Kaltume, magana ce ta kawo ni mai muhimmanci." Zayyane wa mama duk abin da Hidaya ta faɗa mata ta yi. Mamaki ya hana mama magana sai da ta nisa sannan ta ce, "Bari na kirawo Munira, wannan yarinya tana neman janyo mana ɓacin suna." Kiran Munira ta yi ta maimaita mata zancen nan fa Munira ta yi tsalle ta dire ta ce ita wallahi ƙarya ake mata.
Kiran Hidaya aka yi ta sake maimaita maganar a gaban Munira. Ni wallahi ban san abin ma da take faɗa ba, kuma dan na shiga motarsa kawai sai ya zama mun yi wani abu mara kyau? Ni wallahi ba abin da muka aikata da shi. Mama shiru ta yi, ita ma antin ganin haka ya sa ta yi shiru. Hidaya ce ta ce, Munira, ke dai kin san ba zan miki ƙarya ba. Tun da muke da ke na taɓa faɗar abin da baki yi ba na ce kin yi? Abdul Ahad ma shaida ne, shine ya zo ya ce min ya ga kuna kissing juna. Shiru ta yi domin ba ta yi niyyar furta hakan ba. Sun koyar da kanta ta yi cike da kunyar iyayen nasu biyu. Kallon wulakanci Munira ta yi wa Hidaya ta ce, menene ma ba za ki aikata ba Hidaya? Tunda muka fara soyayya da Yusuf kike nuna min baƙin ciki ƙarara na cewar ba kya farin ciki da samunsa da na yi. Hidaya, tunda muka taso idan har wani abu na farin ciki ya same ni sai kin nuna ba kya murna da hakan. Shine abin zai zo har da sharri kice ina iskanci da Yusuf. Ki sani idan kika min sharrin lalacewa ba ni kaɗai kika taɓa ba, kin taɓa duka zuri'ar gidanmu gaba ɗaya. Kuma soyayya ce da Yusuf yanzu na fara, baki isa ki raba ni da shi ba wallahi. Wace magana ce nake ji tana tashi haka? Me ke faruwa ne? Baba ya faɗa bayan ya shigo da sallamarsa. Gaba ɗaya tsuru-tsuru suka yi. Mama cikin sauri ta ce, la Alhaji, ba wani abu ba ne, rigimar su ce kawai ta yara muke tsokarin sasanta su. Bai yarda da mama ba, ya kalli anti ya ce, Hafsa, me ke faruwa? Na ji maganganu suna tashi har na tsinci wasu abubuwan daga ciki. Alhaji, ba wani abu ba ne. Dakatar da ita mama ta ce, haba Alhaji, zan faɗa maka ƙarya ne? Rigima ce kawai tasu ta yara. Kallon Hidaya da Munira yayi ya ce, ku tashi ku je falo na ku jira ni a can. Tashi suka yi suka nufi falonsa. Kafin su shiga Munira ta ce, na rantsi da girman Allah kika faɗa wa baba abin da ke faruwa, babu ni babu ke, kuma wallahi na dinka wulaƙanta ki a gidan nan kenan. Munira, sai dai duk abin da zaki min ki min, amma wallahi sai na faɗi gaskiya tunda ke baki da hankali. Baba kallon mama da anti kawai yayi tare da girgiza kansa ya ce, idan har na samu labari mara daɗi daga yaran nan ku sani za ku ɗauki laifin ya wuce. A zaune ya samu su Hidaya kan kafet, zama ya yi kan kujera tare da gyaran murya sannan ya ce, ke Munira, da waye kike soyayya? Yaushe na baku izinin fara kula samari? Muryar tana rawa ta ce, baba, bana kula kowa. Ƙarya kike Munira, ina jiyo ki daga waje kina cewa babu wanda ya isa ya raba ki da shi. Ki faɗa min gaskiya kafin na sassaɓa miki. Baba, ni bana Daka mata tsawa yayi sai da ta ja da baya. Ita ma Hidaya ta yi bala'in tsorata domin idan ran baba ya ɓaci ko duka gidan ranar ba su da kwanciyar hankali. Kallon Hidaya ya ce, ke faɗa min gaskiya, menene ya tara ku a falo? Waye saurayin da Munira take magana a kan shi? Ita ma a tsorata ta ce, shine wanda muka yi hatsarin da shi tun a lokacin suna tare. Kallon Munira yayi ya ce, mahaifiyarki ta san da shi? Wallahi ta sani, har gidan nan yake zuwa, kuma dama ya ce zai zo ya gaishe ka. Ganin yadda jikinta ke rawa ya sa ya lura ba ta da gaskiya. Koma kan Hidaya ya ce, ki faɗa min gaskiya, menene ya faru? Baba, babu abin da kawai dama na ce mata ta ce ya zo ya gaida ka ne ta ce a'a shine. Hidaya, kin tabbatar gaskiya kike faɗa min? Gyaɗa kai ta yi alamar e. Daka mata tsawa ya ce, ki yi min magana. Razana ta yi nan hawaye ya fara biyo fuskarta ta ce, wallahi baba. Wallahi me? Ki tabbatar gaskiya kike faɗa min. Eh baba. Hidaya, idan na same ki da aikata ƙarya zan miki hukunci mai tsauri. Hawayenta ta goge ta kalli Munira. Su ƴan uwa ne kuma sacrificing komai akan junansu, saboda haka za ta iya karɓar kowane hukunci daga baba akan dai da tona wa 'yar uwarta asiri. Na yarda baba, ta faɗa tana kallon Munira da tsoro ya hana ta sukuni. Kallon su baba ke yi irin kallon da zaka ji tamkar ana kallon cikin zuciyarka, sannan ya ce, ina wayoyinku? Suna ɗaki. Junaid ya kwala wa kira ya ce ya je ya ɗauko wayoyinsu a ɗaki. Tuni Munira ta fara zuba gumi domin ta san idan har aka buɗe wayarta to tabbas asirinta ya gama tonuwa. A lokacin ma suna tsaka da chat da Yusuf mama ta kira ta. Dawowa Junaid ya yi da wayar ya miƙa wa baba. Wayar Munira ya fara ɗauka ya ce, Munira, a ina kika samu wannan wayar? Bayan mun yi accident ya sai mini, shine ya siya min ita. Faɗa min password ɗin da ke kai. Shiru Munira ta yi sai da baba ya sake tambayar ta ta ce, lovely. Ya sauya lokacin da ya buɗe wayar Munira ya tabbatar ma Hidaya akan akwai matsala babba. Buɗe wayar Hidaya ya yi ita ma sannan ya ci gaba da caji wayoyin biyu ya ce da Hidaya ta kirawo su mama. Bayan shigowarsu ya miƙa mama waya ya ce, da sanin ki yarki take aikata waɗannan abubuwa? Karɓar wayar ta yi ta duba ta ga irin hirar da Munira ke yi da Yusuf. Kallon Munira ta yi ta ce, wallahi Alhaji ban san tana aikata haka ba. Ta yaya zan sani kuma na barta? Ke ba mahaifiyarta ba ce? Ya kamata a ce duk motsinta kina sane da shi. Sannan waye ya ba shi?
Damar zuwa wurinta. Me yasa har ya kawo mata waya kika bari ta amsa ba tare da an sanar da ni ba? Alhaji, lokacin da suka yi hatsari ne ya kawo mata wayar a cikin kayan dubiya. Ni kuma ban yi tunanin wani abu ba, na barta ta yi amfani da ita. Na san na yi kuskure da na barta tana sauraron sa ba tare da izinin ka ba, amma Alhaji, ka yi haƙuri. Wani irin haƙuri zaki bani bayan yarinya ta riga ta gama lalacewa? Kuma ke ce sila a matsayinki na uwa da take tare da ke a kowane lokaci. Ya kamata a ce idanunki na kanta. Ita kaɗai ce ‘yarki mace. A ce tarbiyyarta ya gagare ki? Kaltuma, tun tasowar yarinyar nan ba kya ba da muhimmanci akan tarbiyyarta. Gashi yanzu ta janyo mana abun kunya, me kuma zaki ce min? Mama shiru ta yi yayin da Munira jikinta ke rawa, ga wani gumi da ke zubo mata. Kallonta baba ya ce, tun da abin da kika zaɓa kenan, aurar da ke zan yi. Ki faɗa wa shi wannan yaron ya zo ya same ni gobe a tsaida magana auren ku. A cikin wata 2 nake so na cire ki daga idanuna. Ke ma Hidaya, idan har akwai wani ki gaggauta sanar da ni, domin idan na gano kina kula wani sai na hukunta ki. Fashewa Munira ta yi da kuka tana bawa baba haƙuri, amma bai saurare ta ba ya sallame su. Su mama su suka fara tashi suka fita. Bayan fitar su Munira ta ce da Hidaya, burinki ya cika, kin haɗa ni da baba, kin haɗa ni da mama, sannan kin haɗa ni da Yusuf. Hidaya, me na tare miki a rayuwa? Me yasa sai a yanzu kike nuna min baƙin ciki da rayuwata? Munira, kin ji na buɗe baki na faɗa wa baba abin da ke faruwa. Munira, bana baƙin ciki da rayuwarki, ina so na kare ki ne daga sharrin zamanin nan. Babu wani sharrin zamanin nan, sai dai na ce Allah ya kare ni daga sharri irin naki, magulmaciya kawai. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, burinki ya cika. Baba ya karɓe wayar Hidaya da Munira, sai a wayar mama Munira ta kira Yusuf ta sanar masa baba yana son ganinsa. A tsorace ya ce, lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, dama na ce maka idan muka gama exam zan yi wa baba maganar da kai ta za ka zo ka gaida shi, to shine na mishi ya ce ka zo gobe. Kuma gobe ina da aiki sosai. Lovely, sau nawa kana kashe aikinka saboda ka zo ka gani? Goben ma will be the same. Shi baba baya son ɓata lokaci, bata lokaci ne, amma kawai gaisawa za ka yi ku tafi. To shikenan, zan yi squeezing na zo insha Allah. Ba dai wasu tambayoyi zai yi min ba masu tsauri ba ko? I don't know, Lovely, amma za su iya yin tsauri, so ka zo da shirinka. Ni dai ina so alkawari, no matter what ba za ka guje ni ba. I promise you, baby na. Na tura miki sako ta WhatsApp, kin duba kuwa? Ai Lovely, wayata ba ta hannuna, baba ya ƙwace ta, so kar ma ka tura kowane sako ko kuma ka goge shi ma idan ka turo. Sai goben. Ta katse kiran. Washe gari ana ta zuba ido, sai 5:40 Yusuf ya zo. Baba ya aka raka shi wurinsa, tamkar mutumin arziki ya sunkuyar da kai ya gaida baba. Amsawa baba ya sannan ya ce mishi, Yusuf, Yusuf kake ko? Ina so na maka tambaya ɗaya, tsakaninka da Allah auren 'yata kake son yi ko kuwa ka zo ne ka lalata tarbiyyarta? Sai da gaban Yusuf ya faɗi, amma ya dake ya ce, baba, tsakanina da Allah nake son Munira kuma aurenta nake son yi. Na karɓi wayan Munira na kuma ga irin yanayin maganganun da kuke yi da ita, sai dai ba zan ɗaura laifin duka a kanka ba domin it takes two to tango. Sai dai kafin zuwanka Munira ba haka take ba, sanadin zuwanka ya kawo gurɓata a rayuwarta. Tunda kuma haka ta faru, bana so relationship naku ya jima, ban san abin da zai faru gaba ba. Saboda haka za mu yi bincike a kanka, sai kuma mu baka izinin turo magabatanka a yi maganar aure. To baba, Yusuf ya faɗa cike da kunya. Tambayoyi baba ya yi masa na wurin da yake zaune, waye mahaifinsa, ina ne asalinsa, da duk tambayoyin da suke da muhimmanci a aure. Bayan ya gama mishi tambayoyin ya sallame shi tare da saka dokar ba za su sake ganawa da Munira ba idan har ba magana aure aka yi tsakaninsu ba. Yusuf kuwa tun da baba ya ce za a yi bincike a kansa hankalinsa ya tashi, domin yana da sirrin da baya so Munira ta sani, kuma ya san binciken aure babu abin da baya bankaɗowa. Yadda ya ga gidan su Munira da wayewarta da kuma kuɗin da yake da shi, bai yi tunanin za su tsaya bincike ba, domin a zamanin nan kuɗi suke magana kamar yadda suke taimaka mishi a baya. Sai dai ya zo wurin da kuɗin bai dame su ba. Kiran Munira ya yi a wayar ya ji a kashe, sannan ya lalubo lambar da ta kira shi da ita, ya yi sa'a ta shiga shi ya ta shiga mama ta ɗauka. Gaida ta yi ya ce yana son magana da Munira. Kiranta mama ta yi ta bata wayar ta ce ta zauna a nan su yi maganar, amma Munira ta yi bata ji ba. Ta karɓi wayar ta nufi ɗaki. Lovely na, kun gama da baba ne?
Mun gama baby, har na tafi ma. Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba Lovely, ya zaka tafi ba mu yi sallama ba?" Numfashi ya sauƙi ya ce, "Baba ne ya ce kar na sake ganawa da ke har sai an gama bincike a kaina. An amince na turo magabata na a yi maganar aurenmu." Girgiza kai Munira ta yi ta ce, "Lovely, to ya kake gani akan maganar aurenmu? Frankly speaking, ba ni da tsarin aure at this age. Na fi so sai na kai 23 to 25 haka. Ban san ra'ayinka ba. Munira, a koyaushe aka ce na fito na aure ki, ba ni da matsala, domin I love you, I can afford to lose you. Bana fatan wani abu da zai hana ni aurenki, Munira. Ke ma promise ne, no matter what ba za ki guje ni ba, za ki aure ni." Sauke murya ta ita ce, "Lovely, me yasa kake faɗin haka? Me ya faru? Me baba ya ce maka?" "Munira, zan faɗa miki gaskiya a yanzu wanda na san ko an bincike ni ba za a same ta ba. Before na nemi aure har sau huɗu ana hana ni. Na nemi aure na na farko, shine dalilin da yasa duk inda na je neman aure ba a bani. Aisha was my first girlfriend. Kowa yana yaban nutsuwarta a unguwarsu. Wannan yasa na je neman aurenta, sai dai abin da ban sani ba, kamila ce a fili, lalatacciya ce a ɓoye. Ban taɓa aikata komai da ita ba. I just kissed her once. Sai kawai wata rana ta zo ta ce min she is pregnant and the baby is mine. Ta yi min sharri cewar ni ne na yi raping ɗinta har ciki ya shiga. Su ma family ɗinta suka yarda da hakan domin ni kaɗai suka san tana kulawa. To ni kuma ba ni da hanyar kare kaina. So kawai sai na ba su kuɗi a rufe maganar, na ce ta yi abortion, idan ya so sai mu yi aure. Bayan ta yi na rabu da ita. Wannan ya sa idan na nemi aure sai a ce ɗan iska ne ni, a hana ni." Murmushi Munira ta yi ta ce, "Na ji daɗi da ka faɗa min gaskiya. Kuma Yusuf, ko da a ce da gaske ka aikata, ba zan fasa aurenka ba. Everyone has a right to past. Kawai na wani ya fi na wani ne. Saboda haka kar ka damu. Ba zan taɓa bari wannan ya saka na fasa aurenka ba. Kai ne mijina Yusuf, kuma duk wani dirt da zan ji a kanka ba zan taɓa yadda ba. Kawai ina so duk abin da kai kar ka ɓoye min, okay? Na miki alƙawari, kuma wannan shine kaɗai abin da na yi, amma ban san me iyayenki za su binciko a kaina ba." Dariya ta yi ta ce, "Haba Lovely na, ka daina damuwa mana. Ko S aka ce kana da kaga dai ita ce abu mafi kyamata, ba zan fasa aurenka ba. A soyayyarka na yi nisa, bana jin kira." "Na ji daɗin hakan baby ni rana, ni ma kuma no matter what ba zan guje ki ba. Za mu yi auren mu mu kasance tare har tsufan mu." Mahaifin Munira sai da ya saka mutum shida suka yi bincike akan Yusuf. Wurin aikinsa, wurin sana'arsa, gidansu, abokansa da kuma halayyarsa. Sati 3 aka yi ana bincike akan Yusuf, kuma dukkan result ɗin ya zama iri ɗaya. Still baba ya ce a sake bincikawa, aka sake dawo da same result. Kiran Munira ya ce mata, "Munira, na kira ki ne akan maganar wannan yaron. Kamar yadda na yi masa alkawari, idan aka gama bincike kuma muka gano ba shi da matsala, za mu nemi iyayensa a yi maganar aure. To amma a binciken da muka yi, mun zauna da sauran iyayenki mun shawarta, aurenki da yaron nan ba zai yiwu ba." Kallon baba ta yi ta ce, "Wallahi baba, sharri ake masa, duk abin da aka faɗa ƙarya ne, baya aikatawa. Baba, kar ka yarda da sharrin mutane." Girgiza kai baba ya ce, "Munira, waɗanda suka yi mana bincike sun fi ƙarfin su faɗa mana ƙarya, ciki kuwa har da kawun shi Yusuf ɗin. Saboda haka ina ganin ba sai kin turo shi ba, ki sanar masa ya yi haƙuri, aure tsakaninku ba zai yiwu ba." Kuka Munira ta fashe da shi ta ce, "Wallahi baba, sharri ake masa, kar ka raba ni da shi. Baba, ka kira shi ka tambaye shi ka ji. Kuma ni ko menene halinsa na yarda zan zauna da shi, ni zan gyara shi. Baba, dan Allah kar ka raba ni da Yusuf, ni wallahi ba zan auri wani namiji ba idan ba Yusuf ba." Duk faɗa irin na baba yau ya sassauta wa Munira. Cikin rarrashi ya ce mata, "Munira, mu iyayenki ne, ba za mu taɓa barinki ki shiga halaka ba. Saboda haka ki yi haƙuri, ki yi addu'a Allah ya haɗa ki da wanda ya fi shi, amma wannan ba mijin aure ba ne." Tashi ta yi ta fita daga falon baba, ba ta tsaya ko ina ba sai jikin mama. Kuka take sosai ta ce, "Mama, dan Allah ku ba baba baki, ni na haƙura da karatun, na haƙura da komai, na yarda wallahi ko ɗan mafiya ne zan aure shi. Mama, ki saka baki baba ya bar ni na auri Yusuf, na san halinsa, abin da aka faɗa wasu baba sharri aka yi mishi, bai aikata ba." Ɗago ta mama ta yi, "Baba ne ya ce ba za ki aure shi ba." "Eh mama, kuma wallahi ni ba na son kowa sai Yusuf. Wallahi ko an raba ni da shi ba za mu rabu ba. Mama, dan Allah ki lallaɓa baba." "Na ji, zan yi wa babanku magana, amma ki sani idan har da gaske ba shi da halayya mai kyau, to ba zan goyi bayan ki aure shi ba." Share hawayenta ta yi ta ce, "Duk laifin Hidaya ne wannan abubuwan suka faru. Muna soyayyar mu a ɓoye, ta zo ta fallasa saboda tana baƙin cikin ita ba ta samu saurayi ba, shine take son raba ni da Yusuf. Wallahi mama, ko dan na maida mata aniyarta sai na auri Yusuf." Mama dai bata ce da ita komai ba. Take wurin baba ta.
Baba ta tambaye shi ya binciken Yusuf ya kaya. Bayani ya yi mata, ita ma ta goyi bayan ba za su bar shi ya auri Munira ba, idan ma yana da niyyar auren kenan. Munira na zaune ta zuba tagumi tana jiranta. Mama na shigowa ta tare ta tace, "Mama, ya amince, mu je dai mu zauna." Mama ta kama hannunta suka zauna, sannan ta fuskance ta tace, "Munira, binciken da aka yi akan Yusuf, ba shi da halayya mai kyau. Kamar yadda ya faɗa miki pharmacist ne, to yana safarar miyagun magunguna, domin har kama shi aka taɓa yi, sai dai yanayin ƙasar mu aka sake shi ya ci gaba da aikata safarar ƙwayoyin da magunguna masu bugarwa. Sannan ya nemi aure sau huɗu, kowanne sai magana ta yi nisa sai ya fara nuna wa yarinyar hanyar lalacewa kamar yadda ya yi miki. Wani lokaci iyaye su kore shi, wani lokacin kuma ya gudu da kansa. A yadda aka faɗa, 'yan aikin gidansu ma dalilinsa suke guduwa, yana neman su da alfasha. Har akwai abokinsa da ya ce yana zuwa hotel ya tare da mace. Saboda haka waɗannan halaye ba na kirki ba ne sam Munira, kuma duk mai halayyar nan ba mijin aure ba ne." Girgiza kai ta ce, "Mama, wallahi da sharri a lamarin nan. Dama mutane 'yan baƙin ciki ne, da sun ga kana samu sai a fara janyo maka masifa, kuma neman matan banza idan ma yana yi, rashin aure ne ya saka shi. Idan ya yi aure zai daina, balle ma ƙarya ake mishi. Mama, kar ki yarda da wannan maganar, dan Allah kar ku hana ni auren Yusuf." "Munira, matuƙar ina raye kuma da gatanki ba za ki auri yaron nan ba. Ki je ki yi ta addu'a Allah ya musanya miki da mafi alkhairi." Ɗaki Munira ta koma ta ɗauki wayar mama ta kira Yusuf tana kuka, ta sanar mishi abin da ake ciki. Nan fa ya dinka mata rantse-rantse shi sharri aka mishi. Tambayarsa ta yi wurin adres na pharmacy ɗinsa, yana faɗa mata mama ta shigo. Ƙwace wayar ta ce Munira ba za ta sake waya da Yusuf ba, tunda ana nuna mata hanyar gaskiya tana rantsa idanunta. An ɗauki kwanaki 3 kullum sai Munira ta roƙi mama akan sa haƙura da ci gaba da soyayya da Yusuf, amma mama ta ce ita sam bata amince ba. Wurin anti ta je ta roƙe ta, ita ma anti ta bata haƙuri, ta ce bata da ikon sauya baba da mama ra'ayinsu akan abin da suka yi niyya. Sannan ta ce mata, "Munira, duk abin da iyaye ba su so, matuƙar barin abin ba zai saka ka saɓa wa Allah ba, ka haƙura da shi. Ki aure shi, aure nufi ne na Allah. Idan mijinki ne sai ki ga kin aure shi, amma a yanzu haƙuri ya kamata ki tare da istihara akan al'amarin." Ko amsa mata bata yi ba ta faɗi ɗakin Hidaya. Hidaya na zaune kan gado tana tilawarta ta ga Munira ta shigo. Ta yi mamaki domin rabansu da magana tun ranar da baba ya karɓe wayoyinsu duka su biyan, amma ita Hidaya ya bata abin da bayan sati ɗaya tare da kashedin ta kiyaye. "Ba na aron wayarki." Babu musu ta miƙa mata wayar ta ce, "Menene Munira, naga kamar kin yi kuka? Ba abin da kike so kenan ba Hidaya? Ai kullum ki dinka gani na ina hawaye shine burinki. Kin ɗauki alwashin raba ni da Yusuf, to burinki ya cika. Baba ya ce ba zan aure shi ba, shikenan kin ji daɗi ko? Da ni da ke sai mu koma mu yi ta zama babu saurayi babu miji." Hidaya bata san da me za ta tanka mata ba. Ta bi ta da kallo har ta fice da wayar Hidayan a hannunta. Dawowa ta yi ta ɗauki mayafin Hidaya ba tare da ta ce mata komai ba, sannan ta yi hanyar ƙofar gidansu da mayafin a yafa a kanta. Yusuf ta kirawo ta ce ya zo ya ɗauke ta, tana bayan gidansu. Yana zuwa ba su ce da juna komai ba suka fara tsotse-tsotse da shafe-shafe. Sai da suka gama abinsu sannan ta ce, "Lovely na, wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Ba zan iya bin umarnin baba ba." Hannunsa na sake bin jikinta ya ce, "Ni ma Munira ba zan iya rabuwa da ke ba, sai dai ban san ta yadda zan ɓullo wa lamarin ba. Yusuf, zan iya aikata komai a kanka. Ina ka zo ka faɗa wa baba ba za ka iya rabuwa da ni ba. Please." "I will Munira, domin ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke kaɗai ce maganin da ke warke min zuciyata. Ki saka ni nishaɗi a kullum, buƙatar ki ƙara daɗuwa take. Zan iya zaucewa idan ban aure ki ba. Yanzu ma dauriya kawai nake yi akan ki Munira." Ko da Yusuf ya zo baba bai bar shi ya yi doguwar magana ba, ya sallame shi ya ce Allah ya haɗa kowa da rabansa. Sau uku yana dawowa baba na korarsa, hakan ya sake tayar da hankalin Munira. Tun daga nan ta tsiri satar fita, suna haɗuwa a bayan gidansu ta karɓi wayar Hidaya da mayafinta ta fita. Gashi Hidaya ta kasa faɗa wa kowa, bata san yadda alaƙar su ta koma ta yi wani abun da alaƙar tasu za ta sake lalacewa ba. Munira ta ɗauki fushi da dukkan iyalan gidansu, har mama ba ta gaida ta. Ita ma mama ta fara fahimtar Munira na satar fita. Wata rana ta fita ta saka Halim ya bi bayanta, sai da ta fita ya bi ta a baya, ya ga ta nufi motar Yusuf. Daga nesa ya hango hannun Yusuf ya sauka jikin ƙanwar tasa, suna yunƙurin fara kisin juna da ya zama musu jiki, ya zama shine sallama a tsakaninsu. A fusace Halim ya isa gare su tare da fusgo Munira ya fara dukan Yusuf. Janye shi Munira ke yi Ganin bai da niyyar ƙyale Yusuf ɗin yasa ta fara dukan yayan nata. Juyowa ya kifa mata mari ya ce, "Akan wannan ɗan gaba da iyayenki da ma mu ƴan uwanki yana ƙoƙarin lalata miki rayuwa, ke kuma kina ganin wannan, kina ganin tamkar hakan soyayya ce? Ke wawuyar ina ce mara hankali, wuce mu tafi gida." Komawa ta yi jikin Yusuf ta riƙe shi ta ce, "Dukkanku kun ba da goyon baya kan a raba tsakanina da Yusuf. Ni da na rabu da Yusuf gwara ya lalata ni ɗin yadda kuke cewa. Mutumin nan da niyyar aure na ya zo, amma baba ya ƙi bashi dama. Saboda haka idan ba a aura min shi ba, wallahi sai na bi shi na lalace ɗin." Wannan furici nata ya ƙona wa Halim rai, ya tasa ƙeyarta zuwa gida. Suna tafe yana make ta har suka isa gida. Kafin su shiga motar baba ta shigo layin. Bayan ya shigar da motar gida ya tambaye su daga ina suke. Halim ya kwashe abin da ya faru da abin da Munira ta faɗa ya sanar da baba. A fusace baba ya shiga gida ya balbale mama da faɗa yana cewa, "Da izininki take fita wurin yaron nan bayan na ce su rabu da shi? Ki sani na fita a hakkinta, idan har ta lalace laifinki ne." Cike da damuwa mama ta ce, "Wallahi Alhaji ban san tana fita ba. Bangaren Hafsa take ce min za ta je, sai na ga shigarta nake dawowa. Ganin zuwan yayi yawa ne yasa na ce Halim ya bi bayan. Ban san tana fita ba Alhaji, kai ma ka san ba zan ba ta hanyar lalacewa ba. ‘'Yata ce fa, ni na haife ta. Na gaji da ɗabi'un da take nunawa akan yaron nan, saboda haka tun kafin ta janyo min abin kunya gwara na tattara na huta. Munira, tun da rayuwar da kika zaɓa ma kanki kenan, faɗa mishi ya turo magabatansa a yi maganar aurenku." "Haba Alhaji, kar ka yanke hukunci cikin fushi mana, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Baba ko sauraron mama bai yi ba ya wuce ɓangarensa. Kallon Munira ta ce, "Dan ubanki je ki bi shi ki bashi haƙuri." Ko tankawa mama Munira bata yi ba ta nufi ɗakinta. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto.